Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, ga ci gaban labarinmu ko kuma in ce tarihin Annabi Suleiman alaihi salam. Sai Annabi Dauda alaihi salam ya ce, Ya kai ƙaramin ɗana, ina ka shaidinka da fushi, domin fushi yana wulaƙantar da ma'abocinsa. Sannan ka ji tsoron Allahu subhanahu wa ta'ala da kuma biyayya a gare shi, domin suna rinjayar kowane irin abu ne. Kada kuma ka yawaita kishi ga mutanenka ba tare da wani abu ba, domin hakan yana gadar da mummunan zato ga mutane, ko da kuwa kuɓutattu ne. Ka yanke kwaɗayi ga abin hannun mutane, domin hakan wadata ce, kuma kada ka yi kwaɗayi domin shi talauci ne mahalarci. Kuma ina ka shaidanka da faɗar abin da zai yi maka wahalar cikawa, da kuma abin da zai yi maka wahalar aikatawa. Ka kuma tsaida kanka da harshenka akan gaskiya, ka kuma lizamci kyautatawa. Idan kuma kana da ikon alkhairinka na yau zai fi na gobe, to ka aikata. Ka kuma yi sallah irin sallar mai ban kwana, kamar ba za ka kai gobe ba. Kada kuma ka zauna da wawaye, kada kuma ka gaya wa malami ko malamai mummunar magana, kada kuma ka yi jayayya da shi akan addini. Idan kuma ka yi fushi, to ka zauna, ka kuma canza guri, ka ƙaunaci rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin rahamar Ubangiji ta yawalci komai. Sannan an ce lokacin da aka kalifantar da Annabi Suleiman alaihi salam, sai ya ɓoye al'amuransa, ya kuma auri wata mace, ya kuma ɓuya ga mutane, ya fuskanci ilimi da kuma ibada. Wata rana wannan matar tasa take cewa ita bata taɓa ganin mutum mai kyawun ɗabi'u irinsa ba, kuma mai daɗin ƙanshi ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, za ku iya sauraron ci gaban karatunmu wanda za mu kawo muku nan gaba.